Tofa, assalamu alaikum, labari da dumi-dumi shi, ina masoya Baba Tchiani, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar na ko kaki ko kaso, balle mu 'yan ƙasa muna so da kuma ƙauna nashi. Insha Allah, vive le Niger, vive la hukumar CNSP, hukumar ceton ƙasa. Jama'a, labari da dumi-dumi shi, satin da ya gabata mun ɗora challenge akan waƙar da Rash Badabawa ya yi wa shugaban ƙasar Nijar Baba Tchiani. To, kamar yadda muka ɗauki alƙawari cewa wannan challenge zai yi sati guda ne rak. Alhamdulillah, tun aje wannan sati ya kammala. Muna nan muna tantancewa ne saboda ba ma so mu yi wani son zuciya game da abin da ya shafi wannan challenge. A farkon da muka yi bayani muka ce duk wanda ya ci, in Allah ya soya da ko ina yake, za mu tura mai kuɗin shi. To alhamdulillahi, yadda muka gani dai mafi yawanci waɗanda suka ci wannan challenge mutum uku ne, kuma duka suna a cikin wannan ƙasa ta Libya. Babban abin burgewa da kuma ban sha'awa cikin wannan challenge, tun daga farko sai da muka faɗa mutane bayani cewa wannan challenge ba za mu yi amfani da liking ba ko kuma viewer, za mu yi amfani ne da yanayin da ka basar a cikin wannan bidiyon. Idan ka cancanci cewa da ka zo na ɗaya ko na biyu ko na uku, wannan rabon naka ne. Na farko wanda ya zo lamba ta ɗaya a cikin wannan challenge na waƙar Baba Tchiani da aka yi shine wane ne? Kafin mu sa mu gaya muku shi wane ne ya ci, ku saurari wannan waƙan da aka yi wa Baba Tchiani. Ku saurara ku jiya. Li'ilafin ku maƙiya waɗanda ba sa son Baba Tchiani. Ku saurara ku ji.
Hayya kai. Makiyan ɗan Cani, makiyan ɗan Cani, zama daram dam, zama daram gam, zama da
Na'am, na'am, na'am jama'a. Wanda ya zo na farko shine Baban Lega. Baban Lega shine ya zo lamba ta ɗaya. Za ku je ku dibi wannan bidiyon nashi ku gani kamar yadda muka tantance. Idan hakan ya tabbata lalle da muka tantance shi, shine ya zo lamba na ɗaya a cikin sama da mutum 700 da suka yi wannan bidiyoyin na abin da shafi challenge na waƙa Baba Tchiani. Har da mutane da dama sun yi ne ba dan challenge ba, sun yi ne dan soyayya. To Baban Lega shine ya zo lamba ta ɗaya. Wanda ya zo na biyu shine Biliya Official. Biliya Official shi ma shine ya zo lamba ta biyu a cikin mutanen da suka yi wannan challenge na Baba Tchiani, waƙa Baba Tchiani Li'ilafi Quraishin makiya. Lamba na uku shine Ɗan Alhaji Filingide San Benset, shine lamba ta uku wanda ya zo. In Allah ya so ya da na riga da na musu message dukansu, kuma kowanne na tura mishi da lamba ta, zai iya yi mini magana domin a tura mishi da wannan kyauta tashi. Komai kaɗancin ta, Allah sa mata albarka. Hakkinka ne, hakkinku ne a bar muku kayanku sama da shi. La'ilafinku makiya. Vive le Niger. Salamu alaikum. To fa, assalamu alaikum. A hali yanzu wannan bidiyon shine yake trending, kuma wannan bidiyon ya shayo cece kuce da yawa ɓangaren abin da ya shafi duniyar musulunci, musamman ma ɓangaren Hausawa, inda aka ga ana ma wani mutum wulakanci a fadar wani sarki, kuma sarkin ma na cikin ƙasar Hausa. Wannan bidiyon ya ja cece kuce da dama, inda mutane suna ganin cewa abin da aka yi ma wannan mutumin bai kamata ba, kuma wulakantar da ɗan adam na har da ya zan kuma addini na musulunci Allah ya girmama ɗan adam, ya karrama ɗan adam, wanda aya ce sukutum zuwa gaba zan karanto muna ita. Aya ce sukutum wacce aka ajiye na faɗin bayani na cewa an karrama bani adam, amma kuma aka zo ana ma wannan mutum haka kamar yadda kuke gani. Bari in danna muna wannan bidiyon ku kalla ku gani. Ku kalli yadda ake goge mishi hannun shi. Mutane da dama suna tunanin cewa ko zai cin abinci ne babu ruwa a wannan wurin, shi yasa ake ta goge mai hannu ya ci. Wasu ma suna ta cewa a'a, ko kuma da wata ce ya ba hannu sai ana ta goge wannan, ana ta a'uzu billahi, ana ta wane ne da sauransu, ana ganin cewa saboda ya taɓa haramu. Mutane da dama suna ta maganganu. Ku kalli yadda aka goge mai hannu. Kusan duk menene wannan guga hannun? Ku kalla yanzu zuwa wajen sarki. Wai sarki ne zai je ya ba hannu. Kuma babban abin takaicin ma, inda abin ya ƙara ba al'umma takaici, da ya je ba sarkin hannun ma sai da aka tare kai ya je kusa da sarkin, kuma sarkin ma ku kalli ma taɓa hannun shi ne ma yi, wai an gaisa. Kuna gani. To wannan al'amari dai ya shayo cece kuce da dama a ɓangaren duniyar musulunci, inda Hausawa suke suna ganin cewa wannan abun fa bai kamata ba. Amma akwai wasu mutane da suke ganin cewa duk Da kasancewa za a wulakantar da ka, ba za a girmama ka ba, ba za a muhimmantar da kanka ba, kar ka je wannan wurin, saboda in ka je wulakanci za a ma. Idan ka je har da ka san abin da za a yi, to kai da kanka ne ka jawo kanka wulakanci. Me hakan yake nufi, jama'a? Amma fa wasu mutane suna ganin cewa wannan al'amarin fa ba matsala bane ba, saboda gidan sarauta ya riga da ya gade haka. A duk lokacin da sarki ya zo ko zama zai yi, to waɗannan fadawan za su zo su tattare, ba za su bari jama'a su ga lokacin da sarki zai zauna ba. Kuma haka zalika nafsa shai, idan sarki zai miƙa, waɗannan fadawan za su zo su tattare sarki har ya miƙe ba tare da jama'a sun kalla ba, sun ga lokacin da ya tashi. Amma kuma ta ya za mu manta da wannan aya ta cikin Alkur'ani wacce aka ce wala qad karramna bani Adam har zuwa ƙarshe? Gashi nan ku da karantawa, jama'a. Ta yaya za mu manta da wannan al'amari? Mu dai a ko ina muka je dai mun san da cewa ɗan adam Allah ya girmama shi. Ya zama dole ne mu kuma da ɗan adam mu girmama junanmu idan muna buƙatan cewa mu ga girmamawa. Wannan fadan da kuke gani fada ce a ƙasar Kano, a kuma masarauta cikin Kano. Ba zan faɗi sunan sarkin ba, amma idan ka sani ka rubuta mana a cikin comment section. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Vive le Niger!